Idan aka ce birnin Kano, abin da zai fara zuwa maka a rai shine gagarumin adadin mutanen da suke garin. Amma kuma idan ka lura, sai ka ɗauka kamar adaidaita sahu ya fi mutanen yawa. A nan ƙasar China, inda ake ƙera miliyoyin adaidaita sahu, sai ka ga motoci 10 kafin ka ga ƙwara ɗaya. Tambayar a nan ita ce, me yasa adaidaita sahu take tamkar tururuwa a jihar Kano?
Shi kaga nan shine totur. Shi wannan shine babba. Kana murɗa shi yana tafiya. Sunan shi Abdullahi. Wannan hon ne. Wasi kuma mai bin sa Ahmad. Wannan shine Kuloci. Sai kuma Fatima. Ita ce ƙarai mace. Ɗauko takalmin ka kai ma.
Malam Abubakar Wadakabi, ɗan shekara 39, yana da mata biyu da yara bakwai.
Shirya a shirya mu tafi makaranta. To, kar ka bi ta kwata fa, hau sama.
Ya kammala digiri kuma yanzu adaidaita sahu yake tuƙawa.
Yawwa, to mun zo makaranta. Tuƙa adaidaita sahu na ya fara ne gaskiya bayan sallaman mu aiki da aka yi daga rusasshen kamfanin PHCN. Ina ga wajen 2014 kenan. So abin da na lura kuma lokacin nakan haɗa da provision, to da yake ba zai riƙe ni duba, sai kuma na faɗo sabgar adaidaita sahu.
Masu magana suka ce idan dambu ya yawa bai jin mai. Alhaji Sani Sa'idu Ɗankoli shine shugaban ƙungiyar adaidaita na Kano.
Yanzu a daidaita su wanda muka yi rijista a baya lokacin da aka yi koriyar lamba a bara, mun yi wa baburan a daidaita su 70,000 muka yi musu rijista. 70,000 haka muka yi musu rijista, kuma kowane babur da ka sani an masa wannan rijista. Amma sai ga mutane suna tunanin wani ma sai ce ai baburan sun kai miliyan 1, wani ya ce 100,000, wani ya ce 200,000. To magana ta gaskiya, duk yawan baburan da ake gani ba su fi 70,000.
Wasu za su ce su likitoci ne, injiniyoyi, lauyoyi, duka kuma dai ƙoƙarin me suke su nema su ci, su rufa wa kai asiri, su tafi da rayuwa. So mu ma dai duk gudan kenan, ƙoƙarin dai kenan, in mun nema mun ci, in sun ci da iyalinsu sunansu sun ci da iyalinsu, in mun ci da iyalinmu sunanmu mun ci da iyalinmu. So don haka ban ga abun nuƙu-nuƙu ba, kuma kamar yadda Kano take, kowa ya san Kano a dai yanzu sai da adaidaita sahu. So babu dalilin da zaka dinga ɓoyewa cewar ni ba shi ne ko jin kunya. Sannan fitowa ka nuna duniya ma kana yi yakan sa wasu su nemi aikin naka, saɓanin in ka laɓe sai dai ka bi titi. So shine sirri.
A halin yanzu da aka shiga matsin rayuwa na tsadar mai, masu tuƙa adaidaita sahu sun ƙaru, haka ma fasinjoji.
Wato magana gaskiya, ba hirar da ba a yi. Duk hirar da ta zo wa fasinja, a wasu lokutan mu ne masu surutun. Zaka ga mutum ya hau ma yakan ce wani direban yana da surutu, wasu kuma fasinjan ne. Wani da ya hau zai kama ma bayanin ga matsalar gidansa, an yi kaza, an yi kaza. Wani lokacin kuma hirar siyasa, zaka ji mun hau ana ta hirar siyasa, wani lokacin hirar bal. Babu irin hirar da ba a yi, dai in wacce bata zo gaba ba shine, amma dai hira ana yi.
Amma kamar yadda aka sani, an fara zungurin mu fa a bara cewa ya kamata mu ma za a ƙayyade mana wasu hanyoyi wanda ba za mu ba. To duk da dai mun nuna damuwar mu da sauransu, ka san abin da ka saba yi kuma a zo a ce an datse maka wani abu, to ai ba za ka ji daɗi ba. Ma'ana a ce an rage maka wani abu daga cikin abubuwan da kake gudanar da mu'amalolinka a wajen. Yanzu aka zo aka ce ba za ka bi ƙofar gidan gwamnatin taron, to kaga ai an daɗa matse ka. In aka zo aka ce ba za ka bi hanyar biyu ce ba, an daɗa matse ka. In aka zo aka ce ba za ka bi hanyar Haɗeja Road zuwa Bata ba, kaga duk an matse maka. Kai ganin ka idan aka matse maka wannan hanyar, an matse maka samun abin da kake samu.
Gurin parking ana samun saɓani. Baka ga an rubuta no parking ba muraran ba irin guraren kasuwanni. Kuma abu ne da ya zama dole, kasuwa an kai ta dole mutum zai je, dole kuma zai fito. Da ya zai tsaya, da ya zai hau. Kuma matsala guda da muke ta samu, kes ɗin gilas zai ɗan tsage haka. To za ka ga hukumomi da su KAROTA da Road Safety suna kame. Wani ɗin ya cancanci ya canja, wani kuma bai kai da damuwar da zai hana gani ba, to za ka ga an yi ram da mutum. Duk muna fatan hukumomi za su dinga dubawa. Almuhim dai muna ƙara faɗin su ja mu a jika, abin da yake daidai su jaddada mana, abin da yake ba daidai ba su gyara.
Idan birnin Kano tukunyar dambu ne, to za a iya cewa adaidaita sahu duram mai ne, saboda irin rawar da yake takawa wajen sufurin mutane tsakanin ma'aikatu, kasuwanni, wuraren sana'a da gidaje, da kuma baiwa ɗaruruwan dubban mutane aikin yi. Aisha Mai Kano daga birnin Beijing.